العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الفاتح الهاشم وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاجه إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Za mu ci gaba da karatun al'askar. Ina ne za a tashi? Kitab al'askar. To, babu ta'awuzi. To, bismillahir rahmanir rahim. Babu ta'awuzi ba'ada du'a'il istiftah. Babu faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim bayan an gama addu'ar buɗe sallah. Wa alam, ka sani, anna ta'awuza ba'da du'a'il istiftahi, cewa faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim a bayan an gama addu'ar buɗe sallah sunnatu, sunna ce bil ittifaqi, da gamuwar malamai. Sai dai wajen Malikawa su suka ce ba sunna ba ce, bari ma karahiya ce. Amma shi a nan Imamu Nawawi ya nuna cewa ai duk malamai ma sun gama akan ana son haka, saboda cewa malamai masu duba dalilai na masabobi suna ganin cewa kamar hujjar Malikawa a nan bata kai ba, wato wanda suka ce za a buɗe da ta'awuzin kamar hujjar su ta fi ƙarfi, shi yasa har ya kawo bil ittifaqi. Wa huwa muqaddimatul ko muqaddamatul lil qira'a, shi ta'awuzi muqaddama ce, gabatarwa ne ga karatun Qur'ani. Qala Allah ta'ala, Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce fa idza qara'ta al-Qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. In kana nufin ka karanta Qur'ani, to ka fara neman Allah ya kare ka daga sharrin shaiɗan jefaffe. Yana daga sharrorin shaiɗan ka ji Qur'ani, kai kanka ka karanta Qur'anin, amma a ce baka amfana da shi ba. Ai in ba sharrin shaiɗan ba, ya dace a ce ka karanta Qur'ani amma kuma baka yi aiki da abin da ka karanta ba? Kaga wannan ai sharrin shaiɗan ne. Shi yasa tun kafin ka karanta ma ka nemi Allah ya kare ka daga sharrin shaiɗan, ya zamo in ka karanta ka fahimci abin da ka karanta kuma ka yi aiki da shi, ka samu tsira kenan daga sharrin shaiɗan. Amma me ya amfanin a ce ka karanta Qur'ani, Qur'ani ya ce i baka yi ba, Qur'ani ya ce bari baka bari ba, to me kenan? Ma'ana abin nufi da wannan, inda jamahirin ulama'i, wurin mafi yawan malamai, idza aratta alqira'ata, idan kana nufin ka karanta Qur'ani, fasta'iz billah, ka nemi Allah ya kare ka. Wa alam, ka sani, anna lafzal mutara fi ta'awuz, cewa lafazin da mafi yawan malamai suka zaba a wajen ne ta'awuzi shine a ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, iyaka haka ya wadatar. Shine lafazin da mafi yawan malamai duk suka zaba. Waja'a, akwai ruwaya da ta zo a'udhu billahi sabil alim minash shaitanir rajim, cewa bayan ya ce a'udhu billahi ya ƙara as-sami'il alim. A to wannan ma ya zo, wala ba bihi, ba laifi dan ya zo da shi haka. Walakin al-mashhurul mutaru huwa al-awwal, sai dai zancen da ya fi shuhura wanda mafi yawan malamai suka zaɓa shi ne na farko, ya takaita kan a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yanda ma yake akwai hadisi ya zo haka, illa iyaka hadisin kawai ba ingantacce ba da inda Shaɗabi yake faɗa wa qad zakaru lafzan nabi falam yasif walau saha hadha naqalu lam yubqi mujmala. Sun faɗa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim kada ya faɗa, illa iyaka hadisin kamar akwai magana akai. Shi yasa da ce ya inganta ma ai ya zama kenan ba ma sauran wata magana da har wani ma zai faɗa a nan. Wa rawaina fi sunan Abi Dawud. Nawawi ya ce mun rawaito a sunan Abi Dawud wa Tirmidhi da sunan Tirmidhi wa Nasa'i da sunan Nasa'i wa Ibn Majah da sunan da Ibn Majah wal Bayhaqi da sunan Bayhaqi wa gairiha. Da wannan da annan nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kala qabla al-qira'ati fi salati, ya faɗa kafin ya fara karatu a sallah, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim min nafakhihi wa nafasihi wa hamzihi. Ina neman Allah ya kare ni daga shida abin jefewa, daga irin busarsa da waswasinsa da kircen da yake wa mutum.
Tana sai aikin alheri ya ringa kyautarsa zuciyarsa ba ta tsaya ta dubi lamarin alherin ba, ya zama wani abu can take duba. Wa fi ruwayatin, a wata ruwayar, a'udhu billahi minash shaitanir, a'udhu billahi sabil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, da ƙara cewa a'udhu billahi samiil alim, ƙara samiil alim. Wa ja'a fi tafsiri, ya zo a fassarar wannan hadisin, anna hamzahu, cewa hamzu kirtar shaitan, al-mu'ta shine hauka, wahiyar junun, hauka, mutum da hankalinsa ya waye gari ba shi da hankali. Wani fahawu na fahawu kuwa alkibir, girman kai. Shaidan ne ke busa a zuciyar ɗan adam har ya ringa ganin shi ya isa, barayi girman kai. Wani fasahu a shiru wasu wasu shi ne waƙa, mutum ya koma waƙe-waƙe, ga abu maɗaukaki amma a koma wasu waƙoƙi daban. Wallahu a'lam, Allah shi ne masani. Fasul, wannan fasali ne. Ilam, ka sani, ana ta'awuza mustahabu, cewa neman tsarin nan kafin a fara karatu an so ne, laysa biwajib, ba wajibi ba ne. Law tarakahu lam yasam, da a ce mai sallah zai bashi ba za a ce yayi zunubi ba. Wala takunu salatu, kuma ba za a ce sallarsa ta ɓaci ba. Sawa'un tarakahu amdan aw sahwa, daidai ya bar faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim din da dangane ko da mantuwa. Wala asjudu sahwi, ba a buƙatar yi wata sujada ta rafkanuwa. Wa mustahabu fi jami'i salawat, faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim abin so ne a baki ɗayan salloli, yadda muka gabatar a wajen Malikawa yayi a sallah ta nafila ba laifi, amma a sallah ta farilla karahiya ne ko. Wajazat ka ta'awuzin bi nafilin wa kuriha bi farri, yadda mai mutasar yake faɗa ko. Yin bismillah daidai ne a yi ta a sallar nafila, kamar yadda faɗin Abdullahi da shida da yake daidai a yi shi a sallah ta nafila ba ta farilla ba, amma karahiya ne da faɗin Abdullahi da shida da jimlin da faɗin suna Rahman da a sallah ta farilla. Amma sauran malamai duka, duk masababin nan guda uku sun tafi akan cewa aƙalla shi ta'awuzin ana so, bismillah kuma dama an sani wajen Shafi'awa farilla ce, dole ne ma a yi bismillah. To ya ce da yin ta'awuzin ana son a yi shi a baki ɗayan salloli, alfara'id wan nawafil, da sallah ta farilla da ta nafila, kulli ha gaba ɗaya. Wasu ta fi salatin janazati alal asahi, an so faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim a sallar janaza a zancen da yafi inganci. Abu ne sananne cewa kamar wajen Shafi'awa su suna ganin a sallar janaza ma ana fatiha, cewa ana fatiha a kabbara ta farko, wanda akwai riwayar haka a masabar Malikawa, ko da yake rigawa ce rarrauna. Amma Maulan mu Shu'aib Tijjani radiyallahu ta'ala anhu shi ma ya zaɓa haka. Wajen Maulan mu Shu'aib Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, in za a yi sallar janaza a yi fatiha, dan an yi kabbara ta farko a yi fatiha, tunda ya zo a hadisi tabbatacce daga Sayyidina Ali cewa haka din yana daga sunna, ma'ana yana daga tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma su Shafi'awa suka ce kamar in zai karatun a sallar janaza ya fara da ta'awuz alal asali, a zancen da ya fi inganci. Wasu sabon ƙari har da salat, an so mai karatun Qur'ani ya fara da ta'awuz, wanda ya zai karatun Qur'ani ba cikin sallah ba, bil ijma'i, daga mu dukkan malamai nan, ko da Malikawa ma sun yadda cewa a ta'awuzin daidai ne, an so ayar kuma yanda Shaɗibi yake faɗa ko iza ma aratta dara ta qara'u fasta'is, iza ma aratta dara ta qara'u fasta'is. Fasulu, wannan fasali ne. Wa alam, ka sani, anna ta'awuza, cewa yin ta'awuzin nan mustahabu, an so shi barakatul ula, raka'a ta farko, bil ittifaqi, daga mu dukkan malamai. Fa lam ta'awwaz fil ula, idan ya mance a raka'a ta farko bai zai da ta'awuzin ba, ta biyi bisaniya, sai ya zo da shi a raka'a ta biyu. Fa lam yaf'al, idan a raka'a ta biyu ma ya mance bai ci a'udhu billahi minash shaitanir rajim ba, fa fi ma ba da, sai ya zo da shi a raka'a ta uku. Falau ta'awwaza fil ula, amma da a ce zai ci a'udhu billahi minash shaitanir rajim a raka'a ta farko, to hal yusabu fi saniyati, an so ya ci a'udhu billahi minash shaitanir rajim a raka'a ta biyu? Fi wajhani da asabina, akwai sako biyu a wannan matsalar ga malaman mushafi'awa. Asahu ma, zancen da yafi fuskar da tafi inganci, annahu yustahabu, cewa an so din a raka'a ta biyu ma ya sake, lakin da fil ula a kan, sai dai Zuwa da a'udhu billahi minash shaitanir rajim a raka'a ta farko har ya fi ƙarfi. Wai za ta awwaza fi salati lati yusarru fiha bil qira'ati, idan ya zo da a'udhu billahi minash shaitanir rajim a sallar da ake karatu a koye, to a sallar da ta'awuzi sai ya koɗe faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim din. Fa in ta'awwaza fil lati yujaru fiha bi qira'ati, amma in ya zo da ta'awuzi a sallar da ake bayyana karatu, fa hal yajharu, to shi ma akwai saɓani yadda zai bayyana da faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim din fi khilaf, akwai saɓani a cikin min asabi na man qala yusiru. Akwai a cikin malamanmu wanda suka ce ya koyi, wa qala jumhur, mafi yawan malamanmu suka ce Shafi'i fil mas'alati qawlani. Akwai zantuka guda biyu da aka ruwaito daga Imam Shafi'i a wannan mas'ala. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin zantukan, an yastawi jahar wal israr, cewa da bayyana da koyewar da ɗaya ne. Wa huwa nasuhu fil ummi, haka Imam Shafi'i ya bayyana a littafin sa babba Kitabul Ummi. Wasali ƙauli na biyu, yusannu jaharu bihi, an sunanta ya bayyana, cewa ya bayyana da faɗin auzu billahi minash shaitanir rajim din. Wa huwa nasuhu fil imla'i, shine abin da Imam Shafi'i ya bayyana a imla'insa, shiftar da ya ga sashen almajiransa. Wato ya ce wato a bayyana a shiftar tasa, amma a littafinsa ya ce a ɓoye ya fi. Wa minhum man qala fihi qawlani, akwai a cikin malamanmu wanda suka ce akwai zantuka biyu a nan. A ma ya caru, ɗaya daga cikin zantukan shine matuƙar sallar dai wanda ake bayyana karatu ce, to zai bayyana da faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sa shaw Abu Hamid al-Isfirayini, Shaw Abu Hamid al-Isfirayini ya inganta wannan kaulin, Imam Asad al-Iraqiyyi, wanda shine jagorar malaman mu mutanen Iraq, wa sahibuhu, da almajiransa shine Mahamili, wa gairuhuma, da wani su. Wa wanda zai kana anhu Abu Huraira radiyallahu anhu. Bayyanawa ita ce abin da Abu Huraira, sahabin manzon Allah mai girma, yake aikatawa, Allah ya ƙara da gare shi. Abu Huraira shi in ya zo sallah wanda ake bayyana karatu, to faɗin auzu billahi minash shaitanir rajim yake a fili. Wa kana Umar radiyallahu anhu ma yusiru, Abdullahi Umar ko Allah ya ƙara da gare su, shi koyewa yake, shi ma yana zuwa da ta'awuzi, amma shi koyewa yake. Wa huwa al-asahu ila duhuri asabina, a koyi faɗin ta'awuzin shi ne zancen da ya fi inganci wurin mafi yawan malaman. Wa huwa al-mutar, wannan kaulin shine abin zabi. Wallahu a'lam, Allah shine masani. A wannan kaulin shine abin da mafi yawan malaman mu suka zaba. Babu qira'ati ba da ta'awuzi, babu karatu bayan mutum ya yi ta'awuzin haɗuwa a cikin karatun Qur'ani. Ilam, ka sani, annal qira'ata, cewa karanta wani abu daga Qur'ani wajiba ce fi salati, a sallah, bil ijma'i, daga dukkan malami, ma'an nususil mutazahirati, tare da nassoshi wanda suke goyon bayan junansu. Wa mashabuna, masabar mu Shafi'awa, wa masabar jumhur, da masabar mafi yawan malamai, an qira'atu Fatiha ce wajibatu, cewa karatun Fatiha wajiba ce, la yujzi'u ghayruha, wannan Fatiha bai tsayawa matsayin Fatiha, dole ne mai sallah ya karanta Fatiha. Su wajen Shafi'awa suka ce ko da wanda yake mamu, amma wajen Malikawa suka ce a banda wanda mamu, wanda yake mamu liman kadar alaiha, inda mutum yana da iko dole sai dai zo da Fatiha. Lil hadisi sahih, saboda hadisi ingantacce, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tujzi'u salatun la yuqra'u fiha bi fatihatil kitab. Duk wata sallah da ba a karanta Fatiha a cikinta ba, to wannan sallar ba ta wadatar ba, sai an sake. Rawahu Ibn Huzaimah, wannan hadisi Ibn Huzaimah ya rawaito shi, Abu Hatim ibn Hibban da kuma almajiransa shi da Abu Hatim ibn Hibban, bi kasr al-ha'i, da kasr al-ha'i fi sahihayhima, a littattafan su ingantattu. Shi Ibn Huzaimah sahihinsa, littafinsa shi yake bin Muslim, yadda Iraki yake faɗa kabnu Huzaimatin wa yatlu Muslima. Ibn Huzaima yi wa fati hijira ta 311, 311, a ya zama kenan shekaru 55 bayan wafatin Buhari ko. Shi ko Ibn Hibbana yi wa fati 354, wato bayan shekaru 40 Da wafatin malamin nasu. Bil isnadi sahih, sun rawaito hadisi nan da isnadi ingantacce, wa haka ma hadisi hati sun yi hukunci da cewa hadisin ne ingantacce. Haka nan Hakim ya rawaito shi a Mustadrak, haka nan Daraqutni ya rawaito shi. Wa fi sahihain, ya zo hadisin Buhari da Muslim, an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an gaba daga manzo sallallahu alaihi wasallama, la salata illa bi fatihatil kitabi, cewa sallah ba ta yiwa sai da Fatiha. Wajibu qira'atu Bismillahir rahmanir rahim, wajibi wajen karanta Fatiha a karanta bismillah, wanda wannan shine masabar su Shafi'awa, cewa a sallah wanda bai karanta Fatiha ba to sallar sa ma gaba ɗaya ba ta ciya ce. Wanda bai karanta bismillah ba tare da Fatiha to sallar sa ma gaba ɗaya in ɓatacciya ce. Shi yasa akwai wata ruwaya cewa ɗaya daga cikin gaggan Malika wannan Maziri, wani ya ji shi yana sallah sai ya je yana bismillah, sai ya tambaye shi ya ce, malam ga kai babba ne a Malikawa, kuma na ga maganar da ta fi shura a wajen ku shine cewa ma a sallah ta farilla ba a son yin bismillah, amma na ga kai kana bismillah. Sai ya ce, dan uwana, bara mu faɗa ma abin da yake akwai a wajen Imamin Shafi masaba ɗaya ce, shine duk wanda bai bismillah ba sallarsa bata inganta. Wajen Imam Malik masaba ɗaya ce cewa wanda ya bismillah ma sallarsa bata ɓaci ba, sallarsa ta inganta. To shi yasa in a sallah ta ne bismillah a wajen Malikawa sallah ta ingantacciya ce, ba su ce ta ɓaci ba, illa iyaka sun ce na rage wa kaina wani lada ne, amma ba laifi ne ba, tunda wa kuriha bi fara abin da yake karaya ko shi ne abin da kai in kai ba kai laifi ba, amma dai ka dan rage wa kanka lada ne. Ya ce to in sallah wadda wajen Malikawa ingantacciya ce, wajen Shafi'awa ma ingantacciya ce, ya fi in sallah wadda Shafi'awa za su ce bata inganta ba, ko da Malikawa sun ce ta inganta. A wannan yadda aka ruwaito kenan daga Maziri, idan an duba Irahul Misali na wani Sharisi za a ga ya kawo magana. Wai ayatu kamilatu min awwal Fatiha, ita bismillah aya ce cikakkiya daga farkon Fatiha. A wajen Shafi'awa, kamar yadda ke amsa fi kofi, Bismillahir rahmanir rahim aya ce ta farko a Fatiha, alhamdulillah rabbil alamin aya ta biyu. Ya zo ko da musafi irin na waje da ka duba da yake yana tafiya ne bisa kira a Kofawa, za ka ga Bismillahir rahmanir rahim aya ta ɗaya, alhamdulillah rabbil alamin aya ta biyu. Wata jibi qira'atu jami'il Fatiha ce, wajibi ne a karanta baki ɗayan Fatiha bi tasdidiha, da zuwa da shadda inda yake da shadda, inda yake da shadda lalle a faɗi shadda. Wa hiya 14 tashdidatan, shadda a cikin Fatiha 14 ne, guri 14 ne yake da shadda a cikin Fatiha. Salatu bil basmalati, guda uku a bismillah, a bismillah la da shadda, raha ra'in da shadda, hirraha da shadda, nirrahimi nan ma da shadda, shadda uku kenan a cikin ita bismillah ita kaɗai. Wal baƙi ba da sauran 11 a cikin sauran bismillah. Bayan hallar tashdidatu wahidatin, idan ɗaya daga cikin shaddan nan bai zo da ita ba, baɗala kiratu, karatun nasa ya ɓaci, sai ya zama karatun ta ɓaci. Wai zuwa an yi raha murattabata, wajibi ya karanta Fatihar a jere mutawaliyatan, abin jerantawa. Bayan da raka tartibaha, idan ya bin jeranta ta kuma alhamdulillah rabbil alamin maliki yawmiddin arrahmanir rahim aw walatiha, ko kuma sallan alhamdulillah rabbil alamin sai da ya daɗe kamar ba karatu yake ba, sannan shi arrahmanir rahim, to lan ta sai qira'atu, karatun nasa bai inganta ba. Wai uzaru fi sukuti bi qadri tanaffus, amma da zai shiru yana cikin karatun gwargwadon yadda zai numfashi, to wannan ba laifi, za a yi masa hanzari. Walau sajada mamu ma al-imami litilawa, da a ce mamu zai zo da sujjadar tilawa tare da limaminsa, aw sami'a tamin al-imami, ko ji liman ya ce amin, fa amana li taminihi, ya ce amin saboda jin amin din liman, aw sa'ala rahmata, ko ya roki Allah rahama, aw ista'aza minan nari, Ko ya nemi tsari daga wuta, likiratul Imam ma ƙasar zalika, dan liman ya karanta abin da zai hukunta a yi haka. Wal mamu fi asna'il fatiha, alhali shi mamu yana cikin karatun fatiha. Su wajen Shafi'awa sun tsananta, dole in dai sallah za ka yi sai kai fatiha, ko da ba kana bayan liman. Idan liman ya zama masalan in ya kai fatiha yana ɗan tsayawa, to sai ka zo da fatiha a sannan. Yana za a ga yanzu ma misali kamar limaman haramai ne, musamman na Madina, kaga sun kai fatiha ai sukan yi shiru ko kafin su fara karatun sura, saboda ana wannan tsayuwar ne don a ba da dama a ce an karanta su a fatiha.
Na'am.
To idan su ya zama a limamin baya tsayawa, in ya kai fatiha ci gaba yake da karatun sura, wanda shi mamu aka ce dole ya zo da karatun fatiha a sannan yadda yake a wajen su Shafi'awa. To mamu yana cikin karatun fatiha nan, sai kuma yaji liman ya karanta wata aya wadda take magana aljanna, wanda an ce ana so in ka ji an yi magana aljanna ka roƙi Allah, Allah ya baka ita. Ko ka ji an yi magana wuta, ana so ka tsaya ka nemi Allah ya kare ka daga wutan nan. To ya zo shi ma yana cikin fatiha ne ya tsaya yi wannan addu'a, ko ya ce amin, to lam tanqadi qira'atu, karatun nasa na fatiha bai yanke ba ala sayyid mujahid, bisa fuskar da tafi inganci. Akwai fuska cewa karatun nasa na fatiha ya yanke, sai ya koma kenan ya sake faro karatun fatiha tun daga farko. Ya annahu ma'zur. Me yasa aka ce karatun nasa bai yanke ba? Domin yana da hanzari, domin yana da hanzari. To fasul ga wani fasali, fa illa hana fil fatiha ce, idan mai sallah ya yi ɓanna a wajen karatun fatiha, lahana yuhillul ma'ana, ɓannar da za ta iya ɓata ma'ana, ɓata salatu, sallarsa ta ɓaci, sallarsa ta ɓaci. A nan ya yi magana akan fatiha, bai magana akan sura ba. Aka ce zahirin haka shine cewa da zai ɓanna a karatun sura, to wannan ɓannar ba za ta ɓata sallah ba, ba za ta ɓata sallah ba. Wa illa yuhillal ma'ana, amma idan ɓannar da ya zo da ita bata ɓata ma'ana ba, sa haƙi ra'atu, karatun nasa ya inganta. Fallazi yuhilluhu, abin da zai ɓata ma'ana, da za a fito da abin fili. A ɓannar da za ta iya ɓata ma'ana, mislu an ya ƙula, kamar ya ce an amtu biran mitayi, ko ya ce an amci, a shi ne biran mitayi a ƙasar ya faɗa da ran mata ko kasara, au ya ƙula iyaki na abudu, ko ya ce iyaki na abudu, to wannan ya ɓata ma'ana bai ƙasar ka da ƙasar kafi. Wallazi la yuhillu, wanda bai ɓata ma'ana ba, mislu an ya ƙula, kamar ya ce alhamdulillahi rabbul alamina ko rabbal alamina, da ramil ba'i aw fatiha, wato da ramar ba ko fata. Aw ya kula nasta'inu, ko ya ce nasta'ina ko nasta'ini, shine fatin nuni saniya da fatan nuni ta biyu, au kasra ko da kasra. Walau qala wa dhallina, da zai ce wa dhallina bi za'i da zali, badala salatu, sai a ce sallarsa ta ɓaci ala arjahil wajhaini, bisa fuskar da ta furin jaye a wajen Shafi'awa. Illa an yi ajiza an ruwadi ba da ta'allumi, sai fa idan yayi ƙoƙarin ya koyi yadda ake faɗa zuwadi amma ya kasa, fai uza, to wannan zai zamo kasawar tasa wajen koyo hanzari ne, hanzari ne a gare shi, ba za a ce sallarsa ta ɓaci ba kenan.
Na'am.
A to ba mu tashi fasulu fa illa muslimin fatiha ta.
Na'am.
Alhamdulillah, Allah ya ba mu fahimta, Allah ya saka wa masu littattafan, Allah ya saka wa malaman. Alhamdulillah.
Karmakalla.
Na'am.
Shi inda aka ce lam tasihha qira'atu, zai bayi zuwa shi ma bacin fatiha kenan gaba ɗaya?
Sallah ba bare kuwa zai ba ci zuwa bacin sallah. Ai da malaka sai kirafin shine cewa fatiha bata inganta ba. To kuma rashin ingancin fatiha ai zai ba zuwa bacin sallah. To ba abin da yasa yake kawo lanta sai kiratu a nan dan ya nuna ko da ba a sallah ba ne ka karanta haka, to ka qira'a ta ka bata yi ba.
Na'am.
Shi yasa ake kawo lanta sai kiratu a maimakon ce lanta sai ha salatu. Da ya nuna cewa ko da ba a sallah ba ne in ka karanta haka, to sallar ta qira'a ta ka bata yi ba. To alhamdulillah.
Kuma shi wajen tashdidin, kamar wasu a iyaka sai iyaka.
Eh. Sun ce iyaka, shi ma bisa wannan kaga sallarsa ta ɓaci kenan, za a kunce da cewa sallah ta ɓaci.
Wanda wannan ne da yawa daga malamai suka tafi. In ka duba yanda na Rabi ɗan Tinke yake ya rubuta a gefen littafin Safatul Muta'ali, a bangon farkon za ka ga bayani akan wannan cewa banna a Fatiha malamai da yawa sun tafi akan cewa yana bata sallah ko da a masabar Malikawa da su a wajen malaman kira'a. To alhamdulillah, makaranta Fatiha ɗaya, salatul Fatiha uku.